Yana iyawa, amma arziki fa ba mai arzitawa sai wa? Sai Allah. Da haka ba za ka roƙi wannan arzikin gawa ba, ga wani Allah ba. Da haka idan ka juyar da wannan abin ga wani Allah, ka juyar da ibadarka ko addu'arka ga wani Allah, to ka yi shirka a cikin ilahiyya, kenan ka yi shirka a cikin uluhiyya. Wa su'aluhu iyyahu, roƙo ne shi wancan wanda ba Allah ba, tilka haja, ka roƙe shi wancan buƙatocin naka, min jalabi khairin, wa ya jayo ma wani alkhairi, aw daf'i sharrin, ko ya tunkuɗe ma wani sharri, mu'taqidan, kana mai ƙudurtawa a cikin zuciya, annahu qadirun, cewa shi wannan da ka kira ka roƙa yana da iko, ala qada'i zalika, akan biya ma wannan buƙatar taka, ko kuma yana da iko akan ya tunkuɗe maka wani sharri. Hadha shirkun fi rububiyya, wannan kayan shirka a cikin mi? Rububiyya. Ka kira wani ka roƙe shi wadan ya biya ma wata buƙata, ya jayo ma wani alkhairi ko ya tunkuɗe ma wata cuta, kuma ka yadda a cikin zuciyarka cewa yana da iko akan yin wannan aikin, to wannan kayan shirka a cikin rububiyya. Haythu i'taqada, lokacin da mutum ya ƙudurta, annahu mutasarrifun ma'a Allah, cewa akwai wani mai tasarrufi tare da Allah, fi malakutihi, a cikin abubuwan da Allah ya mallaka, a cikin mulkin Allah. In ka ce wani na iya jayo ma amfani, ko wani na iya tunkuɗe ma wata cuta, kenan nan ka ƙudurta, kenan ka yadda akwai wani tare da Allah wanda ke iya gudanar da wani abu a cikin mulkin Allah. Bal innahu, yadda lamari yake, innahu lam yad'uhu, babu abin da yasa ya roƙe shi, hadha du'a, wannan roƙon da yayi mai, min dunillah, wanda ya roƙa wanda ba Allah ba, illa ma'a i'tiqadihi, sai tare da cewa ya ƙudurta ya yadda, annahu yasma'uhu anil bu'di, cewa yana jin shi alal bu'di, da nesa, wal qurbi, yana jin shi nan kusa, fi ayyi waqtin kana, kowane lokaci ne ya kasance, wa fi ayyi makanin kana, kuma kowane wuri ya kasance. Duk wanda ke roƙon wani Allah wanda ba Allah ba, to bai hoya mai wannan aikin, bai roƙon shi sai in ya ƙudurta ya yadda da cewa wannan yana mi, yana jin shi. Da in bai yadda da cewa yana jin shi ba, ba zai mi ba, ba zai roƙe shi ba. Cewa ya yarda da cewa wannan abin yana jin shi da nesa, haka ma yana jin shi nan kusa, fi ayyi waqatin kana, kowane lokaci ne ya kasance, wa fi ayyi makanin kana, kuma kowane wuri ya kasance, cewa wannan abin da yake roƙo yana jin shi. Wa yusarrihuna bidhalika, kuma sun hito ƙarara da wannan, sun yarda da wannan. To idan mutum ya yarda da cewa shi wannan da ya roƙa yana jin shi, kowane lokaci ya kiraye shi yana ji, kowane wuri ya kiraye shi yana ji, wa huwa shirkun fil asma'i was sifat. Wannan ya yi shirka da Allah a cikin tauhidul asma'i was sifati. Haithu, lokacin da athbata lahu, ya tabbatar ma shi wancan abin da yake roƙo cewa sam'an, yana jin shi, muhitan, kuma jin da ya zagaye, bi jami'il masmu'at, dukkanin wani abu da ake ji, la yahjubuhu qurbun wala bu'dun, wanda a kusa ko wanda an nesa, la yahju, babu abin da ke sanya shamaki tsakanin shi da wannan da ya kira. Da aka fastal zama hada shirk, wannan shirkar ta lizimci, ta shiga fil ilahiyya. Nan ya yi shirka a cikin mi? Uluhiyya. Haka a shirka fi rububiyya, ya yi shirka a cikin mi? Rububiyya, wal asma'i was sifati, ya yi shirka a cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Wannan shirkar da ya yi na cewa akwai wani wanda yake kira, yake roƙo, Kuma ya yarda da cewa yana jin shi nan kusa, kamar yadda yake jin shi lokacin da yake nesa, haka ma yana jin shi kowane lokaci, sannan yana jin shi yana amsa mai kowane wuri. To wannan ya yi shirka da Allah a cikin rububiyya, ya yi shirka da Allah a cikin uluhiyya, ya yi shirka da Allah a cikin al'asma'i was sifati. Da haka waɗannan nau'uka na tauhidi guda uku, duk wanda ka rushe a ciki, duk wanda ka kore, to kamar ka kore mi saura ne gaba ɗaya. Mushrikai, kafirai, an sun tabbatar da mi tauhidin rububiyya, amma wannan ya shigar da su a musulunci? A'a, saboda mi ba su da tauhidul uluhiyya, sannan kuma ba su da al'asma'i was sifati. Da haka imaninsu da tauhidin rububiyya ba zai mi ba, ba zai amfane su ba. Da haka da ka kore nau'i guda na tauhidi, to kamar ka kore nau'ukan tauhidi ne gaba ɗaya. Da haka wajibi ne gare mu mu tabbatar da rububiyya, uluhiyya, ko mu yadda da mi al-asma'i was sifat. Sai su'al na 74, malla ce mad dalil ala al-imani bil mala'ikati min al-kitabi was sunnah. Menene dalili akan yin imani da mala'ikun Allah min alkitabi, a cikin alqur'ani, was sunna, da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? In ba manta ba, daga cikin rukunan imani guda shidda akwai imani da ni da mala'ikun Allah. To menene dalili akan yin imani da mala'ikun Allah min alkitabi was sunna? Malla ce jawab, adillatu zalika, dalilai akan haka, min alkitabi, a cikin alqur'ani, kathiratun, yawa gare su. Minha, na daga ciki, qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce: wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Allah ya ce wal mala'ikatu, su mala'iku, yusabbihuna, suna yin tasbihi, bihamdi rabbihim, tare da gode ma ubangijinsu. Kenan aikin mala'iku tasbihi, tahmidi. Allah ya ce wa yastaghfiruna, sannan suna neman ma liman fil ardi, waɗanda a bayan ƙasa suna neman musu mi gafara a wajen Allah. Allah ya ce wal mala'ikatu. Wannan ayar tana tabbatar da cewa Allah yana da mi, yana da mala'iku. To yin imani da waɗannan mala'ikun wajibi ne. Wa qawluhu ta'ala: innal ladhina 'inda rabbika, lalle waɗannan da an wajen Ubangijinka, su wane ne? Mala'iku. La yastakbiruna, su ba su yin girman kai, an ibadatihi, game da bauta ma Allah. Wa yusabbihunahu, suna yin tasbihi da tsarkake Allah madaukakin sarki. Walahu yasjudun, kuma ga Allah suke yin sujuda. Allah ya ce innal ladhina inda rabbika, su wane ne a wajen Allah madaukakin sarki? Su ne mala'iku. Wa qawluhu ta'ala: man kana aduwwan lillah. Allah ya ce duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi, ya kasance maƙiyin mala'ikun Allah, wa rusulihi, maƙiyin manzannin Allah, wa Jibrila, maƙiyin Jibril, wa Mikala, maƙiyin Mikala, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. To Allah shi ko maƙiyi ne ga waɗanda suka kafirai. Kenan duk wanda ke ƙiyayya da mala'ikun Allah, wannan ba musulmi ba ne, kafiri ne. Sababiyar wannan ayar cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi, mushrikai suka ce to kowane annabi da ake turowa yana da mala'ika, kai wane ne mala'ikanka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril. Jibril shine mala'ika na wanda aka turo ya kamin wahayi. Sai suka ce ka za ka aduguna, ai ba mu da maƙiyin da kai shi, inda da Mika'ilu na kaci shi.
Shi kam da za mu yadda mu bi. Suka ce Jibril da aka turowa a ce shi doke ƙasa shi birkice, da aka babu da maki irin shi. Amma inda mala'ikan kaya na ku, ba shi ba ne Mika'il, shi an mala'ikan kaya ku, duk wani mai arziki duniya shi ne aka cewa ba shi, ya ɗiba ya baka. Ruwan sama da duk abincin da ake suna ƙarƙashin Mika'il. Suka ce inda shi na kam, da za mu bi ka, amma kan Jibril ba za mu bi ka ba. Sai Allah ya ce duk wanda ya kasance maƙi Allah ne da mala'ikun Allah da manzannin Allah, sai Allah ya koma keɓance mi Jibril, cewa Jibril wa Mikala fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Kaga Allah ya tabbatar mana na yana da mi mala'iku, sannan kuma wajibi ne yin imani da su. Wa taqaddama al-imanu bihim, ya gabata yin imani da mala'iku min sunna, daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisan Annabi, fi hadithi Jibril, a hadithin Jibril wa ghairihi, da wani shi. Lokacin da ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Annabi, ka ba labari game da imani, sai ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Wa fi sahihi Muslim, ya zo a sahihi Muslim cewa anna Allah ta'ala khalaqahum min nurin, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mala'iku ne daga haske. Hadithin cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske, wa khuliqal jan, an halicci aljani min marijin min nar, wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Wal ahadith fi sha'anihim, hadithai da suka zo bayani game da sha'anin mala'iku, kathiratun, suna da yawa. Da aka yi imani da mala'iku wajibi ne, kitaban wa sunna, saboda abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su'al na 75, malla ce ma ma'anar imanu bil mala'ika? To menene ma'anar yin imani da mala'iku? Jawabu: huwa al-iqrarul jazim, shine ka tabbatar kai tsaye bi wujudihim, cewa akwai mala'iku. Na farko ka tabbatar da akwai su. Wa annahum khalqun min khalqillah, ka tabbatar da cewa su mala'iku halitta ce daga cikin halittun Allah. Kenan mala'iku ba yayan Allah ba ne. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Su suna cewa ai mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah. Allah ya ce, alakumu zakaru wa lahul unsa, yanzu ku ku zaɓi ‘ya'ya maza, ku ba Allah mata. Allah ya ce, tilka idan qismatun dhiza. Wannan rabo ne wanda babu adalci a ciki. Ka zaɓi ‘ya'ya maza, ka ce wai shi kuma Allah shi adda mata. Tilka idan qismatun dhiza, wannan rabon babu adalci a cikin shi. Da haka ka tabbatar ka yarda da cewa mala'iku halitta ne daga cikin halittun Allah. Marbubuna, kuma abin reno ne wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ke tafiyar da lamuransu. Musakharuna, abin horo ne da umarnin shi. Sai Allah ya ce su yi, mala'iku suke yi. Ibadun mukramun, Allah ce bal ibadun mukramun. Su bayan Allah a mala'iku ibadun, wasu irin bayan Allah ne, mukramuna, abin karramawa, ma'ana suna da girma da daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. La yasbiqunahu bil qawli, ba su gabatar Allah da zance, ma'ana babu abin da za su faɗi sai abin da Allah ya ce su faɗi. Wahum, su mala'iku, bi amrihi, da umarnin Allah ne, ya amalu da suke yin aiki. Da haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Jibril, ba za ka rinka ziyartar mu ba fiye da yadda ake ziyarar mu? Sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ai mu ba mu sabkowa sai da umarnin Ubangijinka. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik. Yace ai mu ba mu sabkowa sai da umarnin Ubangijinka. Da haka wahum bi amrihi ya'malun, su mala'iku da umarnin Allah ne suke yin aiki. La yastakbiruna an ibada, la ya'suna Allah ma amarahum. Mala'iku ba wa saba ma Allah ga abin da ya umarce su. Duk abin da Allah ya ce su yi, za su aikata shi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, mala'iku suna aikata abin da aka umarce su. La yastakbiruna an ibadatihi, mala'iku ba su yin girman kai dangane da bauta ma Allah. Wala yastahsirun, ba su kasa, ba su gajiya. A ce yanzu Allah ya ce su yi wata ibada, sun fara su bari, su ce sun gaji, a ba su wannan. Yusabbihuna al-laila wan nahar, suna yin tasbih da tsarkake Allah cikin dare da yini. La yafturun, ba su yankewa. Wala yas'amun, ba su ƙosawa. Wala yastahsiruna, ba su yankewa, ba su gajiyawa. Haka mala'ikun Allah suke. Akwai waɗanda tun sanda Allah ya halicce su suna nan cikin ruku'i, kuma ba za su taso ba sai ranar mi alkiyama. Akwai waɗanda suna nan cikin mi sujuda, kuma ba za su taso ba sai ranar tashin alkiyama. Da haka su duk abin da Allah ya umarce su za su aikata shi, kuma ba za su yi mi ba, ba za su yanke ba, ba za su ce a'a mun gaji ba yanzu mun bari. Wannan shine ka yadda da wannan, shine an ma'anar kayan imani da mala'ikun Allah. Su'al na 76, malla ce udhkur ba'd anwa'ihim, ambaci wani sashe na nau'uka kaloli na mala'iku, bi'tibari ma hayyahumullahu lahu, ta hanyar lura game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tattalin shi gare su. Mana kowanensu akwai abin da Allah ya tanadi don shi, kowane mala'ika. Wa wakkalahum bihi, kuma akwai abin da Allah ya wakiltar da su da shi, cewa kai mala'ika kaza ga abin da za ka yi, mala'iku ku kaza ga abin da za ku yi, kuma ga abin da za ku yi. Malla ce ji amsa, hum, su mala'iku, bi'tibari zalika, in hakan lura da kalolin ko kuma nau'ukan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su a kan shi, cewa kai e kaza, kai e kaza, to aka samu kathira, mala'iku kason su yawa gare shi, ba kaso ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba kason da ake iya lisa hawa ba ne, sai dai abin da ka iya hangowa a cikin Alƙur'ani ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan babu wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai Allah. Sai malla ce faminhum, daga cikin mala'iku, almuwakkalu, akwai wanda an ka wakilta bi ada'il wahyi, cewa shi zai rinka kawo wahayi ila rusul, zuwa ga manzannin Allah. Wa huwa ruhul amin Jibril alaihi salam, shine ruhi amintacce, shine mala'ika Jibril alaihi salam, wanda duk mala'ikun da Allah ya aiko, shine mala'ikan da Allah yake bakka ma wahayi ya kama waɗannan mala'ikun, ya kama waɗannan manzannin. Da aka yadda da haka cewa aiki ne na Jibril. Ka yi imani da mala'ikun gaba ɗaya, sannan ka yi imani da ayyukan mala'ikun gaba ɗaya, ka yi imani da aikin mala'ika Jibril, shine sabkar da wahayi zuwa ga manzannin Allah. Wa minhum, daga cikin mala'ikun nan, almuwakkalu, akwai wanda an ka wakilta bil qatar, da sabkar da ruwan sama da arziki da hitar da duk wani abinci. Wa huwa Mika'il alaihi salam, shine Mika'il, aminci Allah ya tabbata a gare shi, wanda wannan aiki ne nashi. To ka yarda da shi Mika'ilu din, sannan ka yarda da Aikin shi yana daga cikin imani da mi da mala'iku. Wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkalu bisur, akwai wanda an ka wakilta ga ƙaho, cewa shi zai busa ƙaho. Wa huwa Israfil alaihi salam, shine Israfil. Tun lokacin da an ka halicce shi, an ka ba shi wannan ƙahon, yana na yayi ya ja iska, ya kafa shi ga bakin shi, yanzu yana jiran kawai an ce mai mi busa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaifa an'um, yaya zan zamanto a cikin ni'ima in bi duniya, alhali ma'abuci ƙaho ya riga ya kafa ƙaho ga bakin shi, yana jiran matayu Umaru, yaushe za a ba shi umarni ya busa, ya busa. Shi tun lokacin da Allah ya yi shi ya yi ƙaho, yana nan yana jira a ba shi umarni kawai ya busa. To ka yadda da wannan mala'ika Israfil, sannan kuma da ayyukan shi. Wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkal, akwai wanda an ka wakilta bi qabdil arwahi, da karɓar rayuwa. Ai an gano mun san shi ko? Ko wannan mai yarda da akwai mala'ikan mi mala'ikan mutuwa. Wa huwa malakul maut, shine mala'ikan mutuwa. Wa a'wanuhu, da masu taimaka mai. Menene sunan mala'ikan mutuwa? Na'am, me sunan mala'ikan mutuwa? Malakul maut ko Azra'ilu? Bana cewa don da akwai hadisin da ya zo da cewa Azra'ilu ko, amma dai shi Alqur'ani qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mala'ikan mutuwa da masu taimaka mishi. To mu yadda da mala'ikan mutuwa, mu yadda da cewa akwai mala'ika wanda yake karɓar mi rayuka. Wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkal, akwai waɗanda an ka wakilta bi a'malil ibadi, da kiyayewa da rubuta ayyukan bayu. Wa humul kiramul katibuna, su ne masu karimci masu rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibi. Wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkalu, akwai wanda an ka wakilta bi hifzil abdi, cewa ya tsara bawa, ya kula da shi, min bayni yadayhi wa min khalfihi, ta gabanka da bayanka akwai mala'ikan da Allah ya sanya ma wanda ke tare da kai yana ba kariya. Wa humul mu'aqibatu, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya sanya ma mala'ika wanda koyo shi shi ke kula da kai, gabanka da bayanka yana tsare da kai. Wa minhum, daga cikin mala'iku, almuwakkalu bil janna, akwai wanda an ka wakilta da aljanna, wa na'imuha, da kuma ni'imomin aljanna. Shi ke kula da mi aljanna da ni'ima ta mi ta aljanna. Wahum, su ne Ridwan, mala'ika Ridwan, wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi. Shi sai Allah ya sami kula da mi aljanna, ni'imomi duk tanadin da an kai a cikin aljanna shi ke kula da mi, shi ke kula da shi. Wa minhum, daga cikin su, almuwakkalu bin nar, akwai wanda shi kuma shi ke kula da wuta, wa azabiha, da azaba ta wuta. Wa hum malakun, shine malikun. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Cewa ‘yan wuta azaba ta huru, sai ce ya maliku, ya kai maliku, li ya qadi alaina rabbuk, ka roƙan mana Ubangijinka don Allah a yanke hukunci, shin mu samu tabbacin shan nan muke ko kuma a'a yanzu dai an kawo ma gidan yari ne, daga baya za a hitar da mu a kai mu mi a kai mu aljanna. Suka ce daidai wannan lokacin sai ya shekara 1000 babu amsa, sannan ya juyo Ya ɗan kalle sai ce innakum makithun, nan za ku sama. Shi dai amsar da zai ba su. Da an ce mala'ikan huta, ai ka san babu nasiha ku. Da haka shine Malik wa man ma'ahu min az-zabaniya. Akwai zabaniya ku? An gane ko? Allah ya ce sanada ummi az-zabaniya. Da jin az-zabaniya ka san akwai ta. Wa ru'asa'uhum, manyan su waɗanda a jagorori waɗanda ke kula da huta, 19, su 19 ne. Alaiha 19. Shi wani wai saboda kuɗi da ni'ima da 'ya'ya, da ya ji an ce alaiha 19, sai ce in dai nan 15 ne, biyar ƙafar dama, biyar ƙafar hagu, nawa kenan? 10. Ya ce sai ya hilo da biyar, nawa kenan? 15. Ya ce sai a riƙe mai huɗu. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.